نور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Yaushe ne? Na'am. Na'am.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Na'am.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا
Guda biyu.
حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Me za su ce? Me za su ce? Za su ba da amsa ai.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Sun bayar. Yayin nan haka.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Na'am.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، يا إخوة مسلمين، ina miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau miladiya kalandar Girigori, idan ban yi mantuwa ba, muna 22 ga watan bakwai, muna 2021, wanda ya daidai da 13 ga watan Zulhijja. A rana ta jiya aka kashe Sayyidina Usman, a wanda yake bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma muna safiya wato Alhamis, wanda aka sunanta wato azumi na nafila, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan azumi yana daga cikin mabiya wato daga ayyamul bid sai waɗannan azuzuma da ake yi. Kuma yau ne ƙarshen duka wanda bai samu ya layya ba, a yau zai zama ƙarshe ga yadda shari'ar musulunci ya nuna. Amma wanda Allah ya bashi aihuwa sai ya kai sati 3, amma idan layya ne wato kwana 3. Yau ne kuma ƙarshen kabarori da ake yi. Dama Allah madaukakin sarki ya ce fa idza afabatu min arfatin. To mu 'yan Afirka ko Europe ko Asia ko kuma waɗanda muke sassanin duniya, akwai kabarori da ake yi. To yau mu za mu ƙarasa waɗannan kabarori. Su kuma waɗanda suke ƙasa mai tsarki kuma yau za su ƙarasa jifa. Ga waɗanda suke so su cika ayyukan hajjinsu, wato su ƙarasa, yau za su ƙarasa, yau za su koma cikin birnin Makka. Ga dukkan wanda yake da private jet ɗinsa ko kuma yake da jirgi wata na ƙasansu, to suna iya tashi su bar ƙasa mai albarka, wato shine ƙasar Saudi Arabia. Ƙasashen duniya akwai albarka, amma.
Sallallahu alaihi wasallam ya mata good recommendation, ma'ana ya yabe ta, ya shajja'a ta, ya ƙara mana, ya nuna mana irin abubuwa. Duk da a ƙasashen duniya akwai garuruka da suke so su yi ɗakin Ka'aba, ko kuma akwai garuruka da suka yi, ko kuma ƙasashe da suka yi ƙoƙari sun yi ɗakin Ka'aba sak. To amma wannan ɗakin Ka'aba shine wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan Abdullah ɗan Amina shine ya tallata mana wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi ƙarshe wanda babu wani wanda zai fito a bayan duniya. Duk da akwai waɗanda suke da'awa suna kiran sunayensu, sai dai galibi sunayen ba sa faɗa da yaren da muke ji ne, shi yasa ba ma sani. Amma akwai da yawa mutane wanda sunansu prophet ne, wato Allah ya aiko su kamar manzanni kenan, suna nan. Amma galibi sunayen da yake ba sa faɗa a ƙasar Hausa da Hausa, shi yasa ba ma ji. Amma suna nan a sassanin duniya suna ikirarin cewa su manzanni ne, Allah ya aike su. Akwai ƙarairayi da yawa da ake yi, an ce akwai alamomin tashin alƙiyama, akwai Dujjal zai bayyana, akwai kaza, akwai kaza. To duka mutane suna maganganu da yawa, akwai wanda za su fito su ce su kaza ne, akwai wanda za su ce su kaza ne. To shi yasa Allah ya faɗa ma malamai duka na duniya a gaya musu, Annabi sallam ya gaya musu, ya karanta musu Qur'ani. Kada malami ya ɓoye abin da Allah ya faɗa, domin ɓoyewa zai zama waɗanda ba su sani ba. Ba duka duniya ba ne ake zama masu iya karatu. Ko da mutum malami ne, ba lallai ba ne a gidansa, sai in Allah ya ga dama ya yi albarka. Wani malamin ba a samun magajin shi, wato bayansa, sai ko daga jikokinsa ko kuma bayan ya rasu a samu. Haka waɗansu malaman a zamaninsu za su yi ƙoƙari ‘ya'yansu su zama manyan malamai, to amma bai yiwuwa, wannan ganin daman Allah. Wani kuma in Allah ya ga dama tun daga duniya yana iya sa mishi, yana da rai, wato zai iya sa mishi duka ‘ya'yansa su zama malamai. Duka waɗannan ana irin waɗannan kyauta a gidan duniya. Kuma Allah yana so ya gaya muku a cikin Alƙur'ani, akwai annabin Allah da ya zama annabi cikakke, kuma annabin da yake ya zama ulul azmi, yana daga cikin wato the best annabawa, wato waɗanda suka kasance masu girma a cikin annabawa 25 a cikin Alƙur'ani. To akwai annabawa waɗanda Allah ya sake keɓe su. Idan Allah yana irga mala'iku, ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, duka za mu ji shi a cikin ayoyin Alƙur'ani. Allah rama jonu goɗɗo an kam ta damu an kam, insha Allah mi hollay ma ko kuma a jangay ayare ɗo. Akwai abun nan, akwai cikin duniya, don a gaya muku, akwai annabawa wanda suka zama best annabawa ne, wato suna daga, ba wai waɗancan ba haka ba, amma keɓewa ne Allah yake yi, sai ya keɓe sai ya ware don ya girmama daga cikin girmamawa. A next, abun da nake so na faɗa shine na mala'iku. Ai mala'iku Allah yana lissafawa, idan ya lissafa kuma sai sake warewa, sai sake kira kuma mala'iku, sai a yi kamar wancan ba wancan ba. To duka wannan za mu faɗa a cikin karatu na Alƙur'ani. Allah ya muku albarka mutanen Toro, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A sarakunanmu da suke cikin wannan gari, da musamman a Katika, a marigayi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sa'annan kuma da magajinsa, muna fata Allah ya musu albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Da hakimai da kuma wato masu anguwanni da kuma harɗoɗinmu duka, Allah ya sa musu albarka. Da kuma maluma masu da'awa duka muna musu fatan alkhairi cikin wannan wata na Zulhijja. Allah madaukakin sarki ya sa musu albarka. Masu hidima kamar yadda aka ambata, ba lalle ba ne in iya maimaitawa, wato sai dai in yi godiya kuma albarkacin harsunanku, saboda kun yi ayyukan ibada da kuma ayyukan layya da kuka yi nan, albarkacin waɗannan muna roƙon Allah, Allah ka sa ma masu hidima ma addini albarka. Waɗannan protocols waɗanda suke hidima suka je da wanda suka tare mu ko kuma wanda suke ƙoƙari a wannan masallaci, zuwa chief imam har zuwa na'ibai har zuwa kuma wato ladanai, muna muku fatan alkhairi. Saboda duniya in ba a yi, an yi addu'a ma yaya aka ƙare, balle ba a yi addu'a ba. Dole ne mu dinga yi wa juna addu'a. Allah ya muku albarka. To kai tsaye za mu shiga cikin darasinmu. Alaramma, tunda an ce kai alaramma ne, Ni ba zan shiga cikin huruminka ba, ni ba Alaramma ba ne, kuma na san akwai mahaddatan Alƙur'ani bila adadi. Ni na sani zan iya taɓa Ƙur'ani. Yanzu mun kai ga a cikin state da muke da shi 36, banda capital city Abuja. Na sani zai yi wahala a sansanin Najeriya ka je state da babu mahaddacin Alƙur'ani, zai wahala. To belle kuma wani garin za ka samu su zube nan. To kuma a andi Fulɓe ɓe ɗon janga deftere, ko moye andi kala fuu. Wato idan kan faɗa a ce na yi tribalism, bari in canja. Kasa mutane suna ji na a media. Abin da yasa kuka ga nake mixing haka, mutanen Kamaru sun ce suna bibiyar mu karatun mu, mun fara karatu, idan mun zo Hausa suka ce su ba sa ji, sai su zama ɗin. Sai suka ce to ko zan faɗa ne kafin mu gama karatu na yi magana kamar guda biyar da Fulatanci saboda su ma su ji. Cote d'Ivoire su ma sun ce akwai mutanen mu a wurin. Senegal sun ce akwai mutane. Abubuwan media da muke amfani yana kai musu. To don haka suna kira daga wuraren suna saurara. Shi yasa ko na je ko mi nasti ha pellel Hausa en, to min kam sey to mi wolwi be Fulfulde, wala ko yaali yam, ko ɓe nana ko ɓe nanata, min kam mi waɗay mi wolwi be Fulfulde. Zan faɗa, saboda haka kun gane abin da na faɗa, amma ba zan fassara wannan ba, saboda kar a ce na yi tribalism. Akwai Hausawa, ba zagi ne ba, na faɗi magana mai ma'ana ne ma Fulani. Kuma ban ga dalilin da zai sa a Pullo a nyuka a wolwata be Fulfulde, ban ga dalili ba. Ni ina ga ban ga wani dalili ba da zai sa, saboda shi addinin Musulunci an koyar mana a kira mutane da addini, a kira mutane da Hausa, a kira mutane da dukkan yaren da kake so ka kira. Wannan addinin Musulunci ya karantar. To don haka ni ina ganin yana da kyau mu dinga isar da saƙonmu na addinin Musulunci. Ina gaya muku abun ban mamaki, in ka duba Najeriya, manyan malamai na Najeriya kaf, galibi za ka ga kowa yana cewa yana nasaba da Fulani. Amma Fulani, kada ku dinga kaskantar da kanku, kada ku yadda, ku ɗaga, ku riƙe, ku nuna darajar Shehu Usman Ɗan Fodiyo Mujaddadi, ku nuna masa, kuma kada mu kunyatar da shi, mu nuna masa wato goyon baya. Rannan an nuna mini wata dottijiya a cikin Facebook, suka yi capture suka tura mini. Wata dottijiya ne ta tsufa tukub-tukub, amma da Fulatanci take tafsiri. Aka nuna ta, yana na cikin waya, da Fulatanci take tafsiri, na ji daɗi ƙwarai da gaske. To kaga irin waɗannan kamar yankin wurare, to kar mu ci gaba da tarihi. Arama, bari mu wayo kanka. Na ce akwai alamomi. To yanzu ka buɗe mana wani ba annabi ne ya kira mutanensa akan takawa, tsoron Allah, tunda topic ɗin mu ko shine zai guiding ɗina, sannan zan sani kuma inda za mu fara faɗaɗawa. Duka wani ba annabin da ya kira mutanensa akan gaskiya, to shine zai bani, zai guiding na akan lecture da zan musu akan wannan.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Amma za mu samu a nan? Za mu samu? To bari mu fassara ka ji. Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu wato zuwa ga mutanensa, ya ce ya ku mutane, wato ku bauta wa Allah. Menene? Bari mu je mu ji.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه.
Allah ya ce wallahi mun aiki Nuhu wato zuwa ga mutanensa.
قال يا قوم.
Ya ce ya ku mutane na.
اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Mutane na, me kuke zaune ne ba za ku bauta wa Allah ba? Ku bauta wa Allah mana.
أفلا تتقون.
Shin ba za ku ji tsoron Allah ba?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه.
To na ji wannan annabi Nuhu ne. Ai sun san tarihin annabi Nuhu. To kawo wani kuma, wani ba annabi wanda ya gaya ma mutanensa shi ma su ji tsoron Allah.
وإلى عاد أخاهم هودا.
To wannan su mutane ne, ana so a nuna muku mutane ne masu ƙarfi, masu girman jiki. Mu mutanen yanzu, mutanen ƙarshen zamani, da wuyan mutum ka gan shi yana da tsawo ya kai zira'i. Wannan shine zira'i, daga bakin yatsa na zuwa gwiwan hannu shine zira'i. To da wuya ka ga mutum mai zira'i 12. In kuma ka gani, yana wahala ka ga mutum mai zira'i 22. Ni dai ban taɓa ganin mutum mai zira'i 22 ba a cikin mutane, ban taɓa gani ba. Wani na taɓa ganin shi a Saudiya, muna aikin haji, yana da tsawo sosai, amma mutane sun ta ɗaukan hoto kusa da shi, sun ta ɗaukan hoto kusa da shi saboda tsawonsa. Zai wahala.
To shi wannan annabi da aka ana mai karanta shi an aike shi ga mutane ne masu tsawo, masu girman jiki. Amma kamar yadda masu tafasir suke maganganu cewa mutum ya yi, ko ni ma na taɓa karatu haka, amma da bincike ya zo ya sa kuma na ƙara bincike, sai na zo na gane abinda magana mafi inganci, magana mafi daidai, magana mafi sahihi, magana mafi raji, magana mafi wato inda jamhurin malamai suka fi karkata shine babu wani mutum da zai fi girman Annabi Adamu a duniya. Bai yiwa, babu wani. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, idan ka zo zaka fassara ayar Samudawa, dole ka fassara tsawon Annabi Adamu. In ka fassara ya fi tsawon Annabi Adamu, to kai ma ka yi fassaran kawun Allah rama wanda ya kawo littattafai guda 500 ya ajiye ta ba shi minti 10. Ni ba san shi ba, amma dai bari ga shi na can wani wuri. Littattafai 500 ya ta ba shi ba zai yi ba. To kai ma za ka yi irin wannan karatu. In dai kana so ka yi karatu daidai wanda za ka nuna shaida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsawon Annabi Adamu zira'i 60 ne. Tunda zira'i 60 ne, sai ya ce to al'ummarsa, shi an halicce shi da ƙasa, da turbaya, da yashi, da rairayi, da tsakuwa, da jar ƙasa, da baƙin ƙasa, da fanko, da karmantako, duka irin waɗannan ƙasa aka haɗa, aka cakuɓa, aka halicci Annabi Adamu.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Allah yana so ya gwada muƙarana ne ake so a yi comparative study, ana so a yi muƙarana cewa Annabi Adamu shi babu uwa babu uba, tun da zamanin shi ne farko. To da aka cimma waɗansu zamani, mutane kasu su manta irin misalan da Allah yake ce ai wancan na Annabi Adamu ya yi nisa ya daɗe, sai aka zo aka gangaro mana da shi mu al'umma manzon Allah, tunda tsakanin Annabi Adamu, Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai wuce shekara 600 ba. Haka Ibn Kasir ya faɗa, haka Imamu Zahabi ya faɗa a cikin littafinsa na tarihi, haka Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya wa Nihaya, ya faɗa ya ce tsakanin bai wuce wannan ba. Kuma haka malaman tafasir za ku gani bai wuce shekara 600 ba. To sai aka ce tun da waɗancan shekarun sun yi dubbai ne tsakanin Annabi Adamu, ta yi an manta, ta yi tun da ba a karantawa, an karanta a cikin Attaura, an karanta a cikin Injila, an karanta a cikin Zabura. Sai aka ce mutane suna yawo da Attaura da Zabura, suna yawo, ku on nastata pellel pellel, ku dinga shiga lungu-lungu, wallahi ku gode wa Allah ku mata. Abun da yasa nake gaya muku haka, idan kuka yi, don yanzu ba yadda ba a yawo sosai, amma idan kuka yi yawo ƙasan yankin Kebbi, idan kuka zo kasuwannin su, za ku ga waɗansu mata suna zuwa babu riga a jikinsu. Mata ne balagaggu, sun balaga, babu riga, kuma suna ɗauka suna shigowa cikin kasuwa. Idan kuka yi ta yankin Adamawa, akwai waɗansu mutane can su ma saman wajen dutse, baiwa amma na san wurin, saboda haka su ma suna fitowa babu riga, daga su sai irin ɗan bente haka za su ɗaura, suna nan. Wani gwamna ya taɓa shiga lokacin tun ana ba mu tarihi tun muna yara, ya shiga ya je ya yi da'awa, ya musuluntar da su. Wannan Kebbi State wajen Zuru yankin, in kun je wajen za ku gani. Idan kuka yi yankin Kiyana nan Nasarawa State, in kun shiga, ni na je na yi wa'azi a wurin, za ku ga mutane da yawa, matan mata ne amma ba su damu da saka riga ba. Kuma 'yan mazan su za ku gansu da ɗan kunne, an huda kunne, an huda kunne, kuma an saka abun wuya. To she prophet ya ce duk wanda ya saka abun wuya, wanda ya saka kaya kalan mace, mace ta yi kamanceceniya da namiji. Idan kuna duba Facebook ko kuna duba media ko Instagram, za ku rika gani akwai mazaje ko mazaje wanda suke so su zama kamar mace. An je an kai su ƙasashen Turai, an yi musu operation, an saka musu sura irin na mace, an sa. Kusan akwai na'urori yanzu da ake amfani da shi wanda zai ja mace ta zama tana da hips. Akwai wanda zai sa namiji a ja mishi ya zama yana da hantsa. Akwai namiji yadda za a mishi operation, a mishi ya koma daga namiji ya koma mata, maza sai ya koma, ko kuma a cire a mai da shi. Kusan wannan technology ya kai, kimiyyar mu ya kai yanzu ana yin wannan. Duk da na gaya muku a cikin kimiyya da ake yi, wanda yake circulating a cikin mutane, yake kewayawa cikin mutane, akwai idan mata bata aihu ba, Za a iya ɗaukan ƙwayan halitta a sa ma wata house girl, in an sa sai ta raini wannan ciki, in ya ɗan yi kwanaki ya fara fitowa, su Turawa likitoci sun san adadin, sai a sake cire wannan cikin, sai a mai da shi cikin kwalba, sai a yi rainon shi. Akwai kuma duka gashi nan dai, akwai wanda yake ba zai yi aure ba amma yana so ya aihu, akwai wanda ba za ta yi aure ba tana so ta aihu, akwai wanda shi baya aihuwa, ita ba ta aihuwa, kuma za a yi duka wannan. Sannan wannan kimiyya ne na duniya wanda aka yi, idan mutum yana so namiji a mai da shi na mace, yanzu nan za su iya yi su maka wannan. Sannan idan mutum yana so baki ne wuluk, yana so a mai da shi fari, za a mai da shi. Akwai waɗanda suke amfani da ƙwaya, akwai wanda suke amfani da injection, allura, akwai waɗanda suke amfani da waɗansu wato cream, da waɗansu wato sabulai, da waɗansu mayuka wanda za a shafa. To duka waɗannan za mu taɓo karatun karkaɗan a gurguje, babu lokaci da yawa, amma za mu yi amfani mu taɓo waɗannan. To wannan duka a addinin Musulunci is prohibited, a addinin Musulunci muhdasatu, a cikin addinin Musulunci wato ba kyau. Sheikh Usaimin wannan ya yi zamani, zamanin shi kwata-kwata bai daɗe ba. Wannan Sheikh Usaimin ya yi zamani kwata-kwata bai daɗe ba, a cikin littafinsa shi ma ya bayani, ya ce ba kyau. Bin Baz wannan makaho ne, da shi ne yake wa'azi a Arfa. Ni lokacin da na fara zuwa aikin haji, na je lokacin yana da rai, yana aikin yana yi. Akwai Sheikh Abubakar Aljazairi, shi ma lecturer ne a jami'an Madina, ya kai shekara wajen 40, a wheelchair ake tura shi, mun taɓa aikin haji da shi. Duka waɗannan irin wannan malaman, in kana so, in ka je Saudiya, saman labirari, saman ɗakin abun nan masallacin Madina saman, idan ka je akwai labirari a wurin. Duk wanda suke zuwa su je za su duba, za su gani akwai babban labirari a wurin. A saman ainihin masallacin za ka ga duk littattafan da baka gani a wajen ba, to babu shi a duniya. In an saka shi ko a intanet ka gani, to in dai baka gan shi a labirari nan ba, to littafin ba ya da shi ba ne. Amma in an yadda da shi, za ka gan shi a wannan labirari a sama, a saman masallacin Madina. In ka je za ka gani. Ban san ko yanzu suna bari a hau ba, amma da mu saboda kurɗa-kurɗa za mu je mu hau, mu je mu zauna, mu duba wannan, mu duba wannan. Su daɗi suke ji. Ka je ka duba, ka je wajen su za ka duba littafi, ka je wajen su in kana so ma sai su maka kaya. Wani malami abokin da muka tafi da shi, da aka masa kaya hilimi, sai airport suka ce masa, mu ba za mu yi ɗiban kayan da ya wuce wannan ba, iya wannan za mu iya ɗauka ma kyauta, amma sauran sai dai ka je ka samu kago ka biya. Ya ce to ya za a yi? Na ce to ka nemi sadaka a maka taro kago, ka ɗibo littattafan tun da kana so ka dawo. To daga nan dai ya ɗiba waɗansu, wani ya bar saura, waɗansu ya zo da su. To haka nan dai za ka samu. To waɗannan malamai su ne na zamani. Bin Baz bai yi nisa sosai ba, tun da na ce muku bai daɗe ba. Sheikh Abubakar Aljazairi kwata-kwata bai wuce 2 years da rasuwa ba. Wannan Imamu Sabuni mai saboda tafassir na Aliyu Sabuni, shi ma a Madina na san shi, na san shi, shi ma da rasuwarsa kwata-kwata lafiya ya rasu, bai daɗe da rasuwa ba. Mai saboda tafasir na Aliyu Sabuni, ga kitab tafasir ɗin kuma galibi ana amfani da shi, har masu yin gasar karatun Qur'ani suna amfani da tafsirin shi. To shi ma gashi nan, kaga waɗannan malaman suna nan da ransu, ba su daɗe ba suka rasu. Duk sun faɗa, malamai ne 'yan zamani, kuma sun san zamani, kuma sun san midiya. Su ma sun ce ba kyau mace ta saka irin farce, sabon farce ba artificial. Kun gane farce wanda ake yi a salo, in an je salo a akwai farce ko da waɗansu, saboda technology gashin yanzu akwai gashin da ainihin sai kalan da kike so, namban gashin sai kalan gashin. Akwai gashin da in ba kana da ido ba, kana sama ido ma 'ya'yanka ba, ko kana sama matanka ido ba, to za ta saka wannan gashin har ta zo ma baka sani ba. Saboda haka shari'ar Musulunci bata hana ba ka sama matanka ido, shari'ar Musulunci bai hana ba ka sama 'ya'yanka ido, shari'ar Musulunci bai hana ba ka sama 'ya'ya matanka ido. Wannan shari'ar Musulunci babu baya daga cikin.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne.
قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Wato ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta, in ji Allah.
وقودها الناس والحجارة.
Allah ya ce ku kare su daga wata wuta wanda makamashinta wato mutane ne da duwatsu.
عليها ملائكة غلاظ شداد.
Akan wutan ne akwai mala'iku masu tsanani masu ƙarfi, in ji Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم.
Allah ya ce mala'ikun nan ba sa saba ma Allah, abinda Allah ya umarce su ba sa sabawa. Sayyidina Ali a daidai wannan aya, Sayyidina Ali shi ya faɗa, ya ce ni na girma da Alƙur'ani, saboda an ɗauke shi an kai shi gidan manzon Allah tun ba a tun addinin Musulunci, ku ji, an kai shi gidan manzon Allah tun yana da shekara 4.
Ana saukar da wahayi yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har shekara 5. Ai ranar da aka fara za a yi wahayin, da aka yi wahayin da manzon Allah ya zo yana tsorita, yana gani, yana cewa zammiluni ɗin nan, ai ranar tsaya tukuna ka ji.
يا أيها المزمل.
To ya kai wanda ka lulluɓa, tsaya an rama ka ji. Ai Warqatu bin Nawfal, Nana Khadija, Warqatu bin Nawfal ita ta tura shi, ta tura shi, ta ce ka je wajen Warka. Warkan shi ya karanta littattafai Attaura da suka wuce, ya karanta. Ta ce je ka wajen Warka, tunda shi ya karanta littattafan farko. Wannan mijina da na aure shi mai amana ne, mai gaskiya ne, mai tsarin amana, kuma mai tausayi ne. Amma ka je ka ce ina kiran shi, dan uwana ne, je ka ce ina kiran shi. Da ya je ya zama makaho, idon shi baya gani. Da Sayyidina Ali ya yi sallama ya shigo gidan, ma'ana irin sallama nasu, da ya sallama sai ya taba, Sayyidina Ali ya taba idonsa, ya taba kansa, da ya taba sai ya ce, "Oh, ya gane wannan dan Abdullahi bin dan Abu Talib ne." Sai ya ce, "Na gane ka." Sai ya ce, "Mu je, ina nan zuwa, ka ce mata ina nan zuwa." Ya tashi ya tafi, ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same ta, sai ta karanta mishi, ma'ana sai ta bashi labarin abin da ya faru. Sai ya ce, "A'a, ai wannan ba hauka ba ne, wannan kuma ba aljannu ba ne, wannan ba waɗansu shafa ba ne daga cikin shafan masu ko gul ko wani ko waɗansu matsaloli daga cikin aljannu. A'a, wannan symptoms, alama ne na wahayi. Saboda haka ina ma da ina nan, wannan abun da zai faru da kai na annabta, ina da rai, ina da ƙarfi, in taimake ka addinin musulunci ne ya ci gaba, a gudanar da addini kafin mutane ka su kore ka. Sai manzo Allah ya ce, "Yanzu mutane za su kore ni?" Sai ce, "Ba wanda za a zo da wannan sai an kore shi." To kenan ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija. Kuma ku samu littafin Imamu Zahabi, ku samu littafin Ibnu Kasir, wannan Albidaya wan Nihaya, ku samu Hikmatu min at-Tarikh, ko kuma ku samu littafin Asirul Alam, shine na Imamu Zahabi, ko kuma ku samu littafin Nabilisi. Wannan littafi ne malaman sunna ko sira, waɗannan littafi ne malaman sunna sun yarda da shi. Babu inda aka zo auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sha giya. Babu inda aka zo auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sha giya. Amma wancan kawun wancan din ya ce ango ya sha, amarya ta sha kaza, ko ya ce ango ma, a'udhu billahi, ko bai ce ango ba ma, ko da a shari'ar musulunci ba a so idan an tabbatar da ashar, in an yi ashar kai ka zo ka maimaita ashar, ba a so a shari'ar musulunci. In an yi kawaici na malamai, an yi Fulɓe ɓe woodi semtuɗum, Fulɓe ɓe woodi semtuɗum. Kaga duka in sun zo ba sa maimaita abu. To haka nan kuma ake so a shari'ar musulunci, daga addinin musulunci ne. Matan da bata da kunya, wato bata koyi, bata da imani. In akwai imani, imani ya zama wato fake ne, imani ya zama jebu ne. Ana son mata ta zama tana da kunya. Menene kunya? Miji da mata idan kuka zama one in one, ke da mijinki, to an yadda ki cire kunya. Amma in akwai mutane a wurin, shine shari'ar musulunci a fiqihu, idan akwai yaro da kuka haifa, in lokacin da za ku kwanta barci, to idan akwai ƙaramin yaro, to a kashe fitila. Wannan an ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in babu ɗakin da za a kai shi, a kashe fitila. Wannan haka malaman fuqaha suka faɗa, haka ayoyin Qur'ani suka faɗa a cikin Suratul Nur ƙarshe ƙarshe. To abin da nake so na baku sako a nan, mata da bata jin kunya, imaninta wato zai zama ragegge. An yadda a shari'ar musulunci, mata idan ke da mai gidanki ne, kada ki ji kunya. An yadda a shari'ar musulunci idan gidan mutane ba sa shiga gidan, manyan mutane ba sa shiga gidan, balagaggu ba sa shiga gidan, wanda ba muharrama ba suna shiga gidan, in dai mutane kowa da kowa suna shiga, to ba a yadda ki shiga kayan soyayya ko wani iri ba. Amma in gidan ke da shi ne, ko kuma gidan ya zama dare, waje ya zama quiet, ba kowa, to babu laifi ki saka bonshot, babu laifi, babu laifi a waɗa a ɓorna lowes, wala a waɗa ɗumani leggings, ta a waɗa lowes, wala damuwa akan ta waɗi nonnon, wala mo wuɗata ma, wala goɗɗo ɓedde ma ko mettata, goɗɗo ko moye mettata, ba wanda zuciyar shi zai ɓaci, kuma ba wanda zai zage ki idan kika yi wannan. A shari'ar musulunci an yadda babu laifi ki kwanta akan kafan mai gidanki. A shari'ar musulunci an yadda mai gidanki in zai yi bacci, ki ce ya kwanta akan kafanki a cikin gida, ya kwanta, ki miƙe kafanki, ki ce ya kwantar da kafanki, ki kwanta, ya kwantar da kan shaka, kina shafa kansa kamar yadda Nana Aisha ta yi. Ana dawowa lokacin da aka saukar da ayar taimama, Nana Aisha ana dawowa an yi base, ma'ana an yi zango a wani wuri sansani, ana Hutawa da sahabbai da Sayyidina Abubakar da shauran sahabbai. Nana Aisha, manzon Allah ya kwantar da kafansa, ya kwantar da kansa akan cinyar Nana Aisha, tana shafa kan manzon Allah, manzon Allah bacci ya ɗauke shi. Kuma ana so daga wajen shi ake samun comment, mala'ika ya kawo wahayi ko bai kawo ba, manzon Allah shine zai faɗi. Saboda haka aka ce muna so za mu yi alwala, ga lokacin sallah yayi, babu ruwa, yaya za mu yi mu yi sallah? Saboda haka kuma ga Nana Aisha ta abun nan, aka je aka gaya ma babanta, babanta ya ce to shi zai zo, saboda shi baba yana da hurumi ya shiga gidan yarsa, ya je ya tsawata mata idan tana ma mijinta ba daidai ba. Ina fata an gane. Baba ya halatta ya shiga gidan yarsa ya je ya ci abinci. Baba ya halatta ya je monthly monthly, wata wata, ya je ya duba yarsa a gidan aure. Shari'ar musulunci ya yarda idan ya bata ma mijinta biyayya, baba ya je ya zane ta da bulala. Shari'ar musulunci an ce Sayyidina Abubakar ya zo ya samu Nana Aisha, ya zungure ta, ya ce kin tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan lokacin da ya farka, wannan lokacin bai farka ba, sai can gaba ya farka. Da ya farka sai manzon Allah ya ce ai wa hakaza, sai ya nuna taimama, yadda ake yin taimama, sai ya nuna yadda ake taimama. In kun cire zobe a hannunku, zoben azurfa ko zoben diamond, amma mata an yadda su saka zoben gold, amma maza su zoben aka yadda su saka, ba a yadda su saka gold ba, amma an yadda su saka wato diamond, wannan babu laifi, za su iya sakawa, kuma za su iya saka azurfa, wannan shari'ar musulunci bata hana ba. Amma gold wanda aka yi sirki ko a gogul ko a agogo ko a zobe ko a biro, wannan shari'ar musulunci bata yadda ba. Ko cokali na gold, kusa akwai ko cokali na gold ko tumbler na gold ko kuma ainihin wato lid na gold ko kuma ainihin wato bottle na gold, duka wannan shari'ar musulunci bata yadda ba. An haramta mana ado da shi, saboda shi ne abin da za a yi ado a ranar tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan kujera na gold din shine za a yi wanda ba mixing, wato babu sulki, shine za a zo a aje a farfajiyar kiyama. Ma'aikacin Alkur'ani ya zo ya zauna a wannan kujera, Allah ya ce me kake so na maka? Ka tsare Qur'ani, ka bi dokokin Allah, me kake so na maka a gidan duniya? Sai ya ce Allah, abin da nake so, Allah ka bani ceton iyayena in gansu. Sai Allah ya ce na baka iyaye da baba da uwa duk sun shiga aljanna. Idan kina da ɗa wanda ya iya Qur'ani, to kina yin azahar la'asar, kuma kina ma mai gidanki biyayya, ba abin da zai hana ki shiga aljanna. Malamai suka ce yaya ake ma miji biyayya? Miji biyayya, a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu zuwa Saudi Arabia saboda coronavirus yana da wahala, ko ba haka ba ne? Zuwa umra saboda ainihin corona COVID-19 yana da wahala. Zuwa Saudi Arabia checking yayi yawa, wato ka'idodi yayi yawa. To in ka je ma baka sakata kawala kamar yadda da zaka ka sakata kawala, wanda suka je duk haka suka faɗa. To amma idan kina gida, a joɗi ha saare ma wala ko yaali ma anka, a forti kosɗe ma, a jooɗi ta a jalni gorko ma. Idan kika saka mai gidanki, kina gidanki a Toro ko a wani gari ko wani gari kike nan, in dai kika sa mai gidanki, ta a laari mo, a jalni mo, in kika kalle shi kika sa shi yayi dariya, ta damu an kam be kajal, ta waɗu kajal. A'a, gorko ma ta waɗu kajal be maako, ko o woodi debbo feere, wala ko yaali ma an kam, an ko a andi. Ke shi kika sani, ko yana da wani mata ba ruwanki da kajal, shine abun nan kishi ba, masa haka kuke faɗa ko? Saboda haka karki damu, ko da yana da waɗansu mata, ba damuwanki. Abin da zaki kawai, ke kika sani, naki kika sani. Idan kin mutu za a binne ki da ƙawarki ne ko da kishiyarki? Ina ce ke kadai za a binne ki. Ai in kin mutu ba za a binne ki da yaronki ba, ke kadai za a binne ki. To tun da ke kadai ne, ke kadai za ki yi fafutukan lada. Lada ba za a nema miki ba sai in kin mutu. Lada ba a nema miki sai dai waladu sali, ƴaƴa da kika haifa waɗanda suka zama albaqiya, su ne za su nema miki. Ke ne aikin da za ki ma mai gida. A waye zan yi tambaya? Na san ban taɓa yin wannan tambaya ba. Waye a cikin wannan taron za ta ɗaga hannu? Na rantse da Allah za mu bata naira 100,000, za mu bata. Zan ba mallawan zai kawo mata. A cikin ku nan waye ta kai wata 6 kullum sai ta ba ma mai gidanta dariya, sai ta ba shi farin ciki kowane rana? Kai, wata 6 kacal. Kuma na san akwai wanda suka yi shekara 10 da mazajensu, amma wata 6 kawai na cire. Waye ta kai wata 6 kowane rana sai ta sa mai gida, idan mai gida fito ta ce, "Kai, haba mai gida, ɗan saurayi, ɗan kyakkyawa, farin ido, farin zuciya, farin farce, farin haƙori, I love you darling." Waye ta taɓa yin haka? Wanda ta taɓa yi, kuɗi ku za ku Ciki yayi murmushi, aljanna za a bata, sannan kuma tana da ladan umra. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sannan kuma musulmai ne, waye za su zo su muku soyayya ma mazajen ku? Tunda ku matan aure kun ki ku nuna musu soyayya, to waye za ta zo ta muku ta ma miji ku soyayya? Kun ki. Ko wani ne zai ƙara neman aure, kun dinga bala'i, kun dinga fushi. Ku kuma kuna gidan kun ki ku kwantar mishi da zuciya. Wannan hukuncin ku yayi? Dan Allah, wannan hukuncin ku yayi? Wannan hukuncin ku bai yi ba, ku sake wannan hukunci. Wannan hukunci. Ga tambaya na ƙarshe: wace ce ta kai wata 3 ko yaushe in mai gidanta ya dawo gida, in ya cire kaya, in dai kaya ya yi squeezing ya gama lokacin da za a wanke ne, in ya cire kalmashe shi, in gobe ta fito da takalmi, ta goge takalmin da zai saka, ta fito mishi da kayan da zai saka, ta zaba, ta ce yau wannan kala nake so, ka shirya, ta shirya waɗannan kaya. Bayan haka ta yi wannan, kuma kowane every week ko Saturday ko Sunday ta zaba, sai tana yanke mishi farce kuma tana goge mishi fason kafanta. Wa take goge mishi fason kafa? Waye ta taba yin wata 3 tana yin wannan a jere, ita kuma kyautar 50,000 mallam za mu bayar. Duk wannan shari'a haƙƙi na kanku, ba haƙƙi na ba ne, haƙƙin ku ne ku mata. Ku je ku tambayi duk wani malami da yake Najeriya, ku tambaye shi wannan fatawa. Ba haƙƙin maza ba ne wannan, a'a, haƙƙin ku ne ku mata, haƙƙi ne a kanku. Duk matan da ta zo duniya, kai ba ku san matan aljanna ba da gobe fa aljanna.
وحور عين.
Allah ya ce matan aljanna, bari ku ji quality su, ku haɗa da ku da su, ku yi muƙarana, bari mu gani ko daidai kuke da su, bari ku ji aikin da za su ma mazaje. Wa hurun ain. Allah ya ce matan aljanna su yadda suke, bakin idon nan wato baki sitim ne, farin idon nan fari sitim ne. Sai Allah madaukakin sarki ce kuma ka amsalin lu'lu'i.
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Kai idan ka gansu wato ka amsalin lu'lu'il makanun. Ibnu Kasir yana bayanin wato yadda sifar manzon Allah a cikin Albidaya wa Nihaya. Yace in ka kalli goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ce lu'lu'i ne, sa'annan kuma goshin wato akwai wani gumi ne yake fitowa a goshinsa. Goshin nan idan gumin ya fita, ya ce idan aka ɗauka inda zaka ji gumin nan yana kamshi ne. In matarsa ta ce in muka katsi gumin, in muka saka muka yi topping a cikin turare, turaren wato in muka saka a kaya har kayan ya mutu, wato kamshin turaren baya fita, wato turare ne na aljanna aka saka. Haka manzon Allah yake kamshi. Sayyidina Abubakar da manzon Allah ya rasu, da ya zo ya buɗe Sayyidina Abubakar, da ya zo Sayyidina Abubakar da ya zo ya buɗe manzon Allah ya duba fiskarsa. Sunna ne wannan, sunna ne na Khulafa'ur Rashidin. Idan mutum ya rasu ka zo ka buɗe shi ka duba shi. Sayyidina Abubakar ya zo ya buɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce hayyu wa mayyit, kana raye kamshi, ka rasu kamshi. Ya sumbaci manzon Allah, ya sake rufe manzon Allah. Haka ake so. To mata a ka'idar musulunci, matan aljanna saboda kyansu ya ce kamar lu'ulu'i ne, haka nan saboda tsaban kyansu. Amma ku ji abin da Allah ya faɗa da kyansu da kwalliyarsu da tsaftarsu, amma suna tattare miji. Da zarar kina ɓata ma mai gida rai, a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kina ɓata ma mai gidan ki rai, sai hurul aini sai su leko gidan duniya, sai a ce musu ga wacce daga gidan duniya. Allah shi ya sani, idan ba hikiman Ubangiji ba, gaibiya ne. Mala'ikan mutuwa, duk mutanen da muke duniyan nan rayukanmu yana gabansa, yana gani, ma'ana yana kallo duka. Akwai wani bishiya da aka tambaye shi, malakal mautu sunan shi, ba a kira shi da wani suna. Haka hadisi ya kira shi malakal mautu, haka Qur'ani ya kira shi malakal mautu. In ka kira shi da wani suna ya zama Isra'iliya ne, amma asalin sunan shi wanda kitabu wa sunna aka kira sunan shi shine malakal mautu. Yace kowane mutum da yake gidan duniya, ko mace da kowane mace da take gidan duniya, ya ce tana nan wato bishiya idan ta fara ciwo, idan ciwon na mutuwa ne, ganyen zai fara bushewa, zai fara yankwanewa. Idan ganye ya tsinke ya faɗi, to ranar za a ɗauki ranta, ba yadda za ta yi ta kwana sai an ɗauki ranta, ko a mota ko a gida ko a ɗaki. To tun da mala'iku suna ganin wannan, to hurul azmi ma wato abin da hurul in su ma suna ganin, za a nuna musu hoton mata masu bata ma mazajen su rai, sai a nuna musu a ce ga matan wane a gari wane, gari kasa kaza kasa kaza, tana bata ma mijinta rai. Sai su dinga magana, amma ba za ka ji ba, gaibiya ne. Wanda yake cikin kabari ana masa azaba yana kuka, ba za ka ji ba, eh, ba za ka ji ba. Ibnu Kasir, a Imam Qurtubi Ya kawo wani kissa akan wata dabba, ya ce dabbobi suna jin azaban kabari, suna jin motsin azaban kabari. Shi Imamul Qurtubi shi ya kawo wannan labari. Saboda haka wannan gaibu ne, baka sani ba, sai dai ka sallama. Saboda haka idan aka zo sai a nuna ma matan, sai su ce, "Wacce da kike bata ma mai gidanki rai ya kusa ya dawo wajen mu, Allah ya tsine miki." Sai su faɗi wannan magana. Haka nan addinin Musulunci ya nuna matar da za ta fita daga cikin gidan mijinta ba da izini ba, za ta fita, o yiɗi o wurta haa saare gorko maako, kuma o ƴamayi gorko maako, ba ta tambaye shi izini ba, o yiɗi o wurta. To idan ta fita, mala'iku za su tsine mata, Allah zai tsine mata. Shi yasa za ka ga mata kafin ta rasu wata sai ta zama kwarkwar. Tsinuwa ya taru a kanta. Ku dinga bin umarnin mazajenku. To o yecci jooɗu, jooɗu. To o yecci daru, daru. Duk abin da mijinki ya ce ki dakata, ki dakata. Wannan shine dokan Allah. Idan kin yi aure, kin yarda ne za ki bi dokan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar a yi wannan doka. To don haka, wace mata ne take ƙoƙari ma mai gidanta kowane rana za ta sa ma mai gidanta, wato kafin mai gidanta ya, wato kafin ta samu baƙin ciki, sai mai gidanta ya samu farin ciki kamar sau 50? Wace mata ne a nan? Ita kuma tana da kyautar 10,000. Ga inda ake lallashi mai gida. Idan mai gida yadda za a dinga sa mishi farin ciki, to gorko ma warti, nan non non, a yecca, "Hello sir, you are welcome sir. What do you eat, sir? You are welcome sir. I love you, I like you, baby." A nodda innde maako, a wawata noddugo maako, sey a wi'a Jawro. Nonnon a yeccata innde maako Musa. A'a, ta noddu nonnon. Abubakar, a'a, ta noddu nonnon. A'a, haba, hello baby. Babe, wannan shari'a Musulunci, ka yi murya mai kyau. Shi wannan almajirin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce idan muryanki baya da fita da kyau, ki samu zuma ki riƙa sha domin ki dinga ma mai gidanki murya mai daɗi. Wanda ake so ki yi murya ordinary, ku dinga panel beating, ku dinga koskorima, ku dinga wato gyara muryoyinku domin ku gyara ma mai gidanku zaman aure yayi kyau. Ana so in za ki yi magana da mai gidanki, ki yi muryarki yayi daɗi sosai, ma'ana ki sake murya ya saku sosai, yayi ƙarami, yayi daɗi, sai ki gaya ma mai gidanki. An ce ba a aika ma mai gida murya. Abdulsalam Wahidi Bali a cikin littafinsa Sarimul Battar ya ce, kaga mace, kar ki sake ki bar dotti a cikin gidanki, kar ki bar po a nan, kar ki bar napkin a nan, kar ki bar pampers a nan, kar ki bar majina, kar ki zo ki face majina a cikin gida. Balle corona yanzu, an kam a woni an kam. Ki zo ki face majina fi, fi, kuma sai a taba majina sauran. Bangon yanzu na zamani ana amfani ne, ana screening. Bangon sai an yi screening nashi. Bayan an yi screening, sa'an nan kuma a zo a waƙa masa, a sa masa, a yi primer da emulsion. In an yi primer da emulsion, sannan a ɗauko fenti Tesco, sai a shafa fentin. A yi, za ka ga fentin yana walƙiya. Ba a an ka a dakkiɗo na an kam. Ba a so haka. Idan safe mai gida ya tashi daga bacci, maza maza kafin ya dawo ko da rana ko ya dawo da yamma, bedsheet, a canja bedsheet. Za a yi aure an damu, ya wallahi sai an saya mini abun nan 6 by 6, 7 by 7, amma a acci an kam a dakkino, wala ko yaali ma a wo'inata leeso, wala ko yaali ma a wurta suudu, wala ko yaali ma an kam, a warti an kam, a jooɗi an kam, min kam mi waɗi teegal jonta, ai wallahi, hello, ai mi waɗi teegal jonta, a warayi mi nanayi ma an fa, to min kam mi ɓerni be ma. A'a, na non a waɗata. Kar ki damu da wannan. Abun da za ki yi shine ki yi zaman aurenki, zaman aure, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tallata maganar aure. Ya ce idan ka kawo gauro da gauruwa, sai gauruwa ta kama subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ko sai kuma wannan ita kuma ta zo ta shirya ma mai gidanta, idan tuwon masara ne, idan tuwon dawa ne, idan tuwon acca ne, idan tuwon gero ne, idan kuma miya ne, idan jollof rice ne, in white rice ne, in kuma gote ne, in ma pete ne, ta shirya masa. Mai gida ya ci abincin ne, ya yi bismillah, ya ci abincin, sa'an nan kuma ya ƙoshi, ya ce alhamdulillah, kuma ya yi farin ciki, ta ɗauko ruwa, ma'ana suka ce sai ta ɗauko jug ta aje.
Ta ɗauko ainihin wato fork ta aje. Idan abun yanka ne, nama ko wani abu za a yanka, ta ɗauko knife ta aje, ta ɗauko fork ta aje, ta ɗauko teaspoon ta aje, ta ɗauko ainihin tissue ta aje, ta naɗe kayan abu saboda kuda, saboda malaria, bacteria waɗannan ta naɗe. Bayan ta naɗe, ta ɗauko flask ta aje, ta ɗauko ainihin wato ainihin, ba ku ga iyayenmu na da ba, idan suka shimfiɗa, in suka aje abinci a kwano, sai a ɗauko tuma ƙasa sai a rufe. In matan yanzu sai ƙaryar soyayya. Bari mu buga misali mu ji. Idan kin yi wannan, in mai gida kika zo zai ci abinci, kika zuba mishi abincin da kanki, zai ci abincin, sai ki ɗauka ɗiban farko ki ɗan taɓa bakin ki, ɗiba na biyu sai ki ɗan saka mishi a baki, ki ce haba haba daddy, buɗe bakin ka, I love you daddy. Sai haka sai ya ci. Kina saka mishi yana cin wannan abinci. Suka ce idan an gama, wancan mata a cikin a duniya ba wanda ya fi mai karanta Alƙur'ani lada. Idan aka wuce kuma fagen Qur'ani, idan aka zo fagen istighfari, idan kai hailala, subhanallah alhamdulillah, kalmatani habibatani, in ka zo kai wannan, shi kuma banda Qur'ani babu wanda ya fi wannan lada ko? Sai suka ce to sai mata, matan aure. Wancan budurwa da ta zauna tana kwana a masallaci tana wuridi, wannan abun da ta yi ma mai gida, idan akwai matan da ta yi ma mijinta haka, ta shirya kwana 60 tana masa, ita kuma tana da kyautan 50,000 da turmin Holland za mu ba mallawan zai kawo. Ga abin da na faɗa, za ta kawo jog ta aje, za ta kawo flask ta aje, za ta kawo fork ta aje, za ta kawo knife ta aje, za ta kawo ainihin ruwan wanke hannu ta aje. In ta aje, idan mai gidan ta kawo abinci, idan da hannu ne, in mai gidan za ta ce waɗu jungo mahamil nama, kamar yaro da ake so ta mai da mai gida, mai gida sai sa hannunsa shi ma irin shi ma mai mulkin na gida kawai ba wani sai sa hannu, sai ta ɗauko ɗan sabulu ta wanke ma mai gida hannu, ta wanke, ce a ai haka, ta ce a ai ba wani abu, ai zaman auren ne. Ta wanke masa hannu, bayan ta wanke masa hannu ita ma ta wanke nata, bayan ta wanke nata ta ɗan ɗauki loma ɗaya ta saka a bakinta, bayan ta sake ɗaukar loma ɗaya kuma ta saka mishi a baki. Wa ta taɓa yin feeding ɗin mai gidanta na kwana 30? Idan ta yi tana da wannan kyauta Allah zai bayar. Don kowa ya san gidan kowa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba ku ba musulmai ba ku yin wannan aikin ku na wanda aka daura muku wannan. Zan sake dawowa, na sa wannan takara. Zan sake dawowa, in na sake dawowa karatu insha Allah akwai special gift kyauta wanda suka ɗore akan wannan. Saboda me yasa rashin yin wannan kuna asara ne ga rayuwarku, kuna asara ne a zaman aure. Zaman aure ba wai ka je ka yi tuwo ba, ki je ki ce wata ma sai ta yi tuwo, in ta yi tuwon ta aje, sai ta ce a me ya ce ba abinci ne, yana can, yana can a cikin abu ina, sai ta kira wata yarinya ƴarta, wance, ita kuma yar ɗin sai ta ce na'am, zai ga ta taso sakatab sakatab, ki je ki ɗauki abincin babanki ki kai mishi ya dawo. Baka samu mata ba, a yi bai ke buwanta a wani asar ba haka ake yi ba. Ke da kanki zaki je ki ɗauko abincin, ki sabi ɗin abincin, ki sa mishi, kuma ki bashi a cikin bakin shi ya ci ya ƙoshi. Wannan shine zaman aure. Haba mata, aka ce ba a yadda ma ki ba mu mai gidanki abinci ba sai kin yi fasaran, sai kin bi wannan fasaran wannan aya. Aw man yunashsha'u fil hilya.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ai wannan ba da maza ake magana ba, wannan ayar da mata ake magana. Aka ce baka sani ba, kai baka gani ba, mata an halice su saboda kyalkyali ne, saboda kyalkyali ne mata aka halice su. Su yi kyalkyali idan suka yi ka'itar, idan kuka samu food flask lokacin da za ku kawo ma mai gida, ku yi adashe, ku tara kuɗi, ku sayi food flask mai kyau, food flask ɗin mai walƙiya. Kai food flask yanzu, food flask ɗin ma suna nan latest model. Akwai wani food flask da aka mini talla da remote ake buɗe shi, yana nan kuma saboda mu maza ne aka yi. To kai kun kuna magana ina mamaki. Ga tambaya, ku bani amsa. Ku je ku yi tambaya kafin na dawo wani karatu, ku bani amsa. Duniyan nan an yi saboda ayyuhas sakalai. Duniyan nan ba don kowa aka yi ba, mala'iku ba a musu azaba, ba a musu hisabi. An yi ne ayyuhas sakalai ne. Ayyuhas sakalai ne, malaman tafsiri sun ce shine mutane da aljannu. Don mu ne aka yi duniya, don mu ne aka yi aljanna, don mu ne aka yi wuta. Shi yasa Annabi sallam a daidai ƙarƙashin wannan aya kad aflaha almu'minun aka ce kowace mata tana da gidanta a duniya, a aljanna, tana da gidanta a wuta. Haka namiji yana da gidansa a wuta, yana da gidansa a aljanna. Idan kin yi mai gida ma mai gidanki biyayya, mai gidanki ya yarda. Akwai matan da kullum baya wuce kwana 3 sai matarsa ta bata masa rai.
Waye a cikin nan za ta ɗaga hannu, ita ma ga kyauta? Ta kai kwana 200 bata taɓa ɓata ma mai gidanta rai ba, wallahi za mu bata kyauta. Turmin Holland za mu bayar a hannun Lawal. Kwana 200 kawai kacal ta yi, wallahi bata taɓa ɓata mata rai ba. In ya ce mata "Black a fool", sai ta ce, "Thank you, sir, I love you, daddy." Wace ce? Ko to gorko ma ɓernde maako metti, o huɗi ma, jalu an kam, hokku mo munyal. Wannan shine matan kirki, haka matan aljanna. Idan kuna so ku ga mata 'yan aljanna, ko a nan garin ne, in suna da waɗannan sifofi, to mata 'yan aljanna ne. Bari mu ɗauko faifai kuma 'yan wuta yanzu. Mu ɗauko ko lokaci ya yi. Yanzu ba ku ci wannan gasan ba. To bari mu ɗauko waɗansu faifai kuma mu gani waye kuma za su ci wannan gasa. Matan da suka ce, malamai suka ce, duk matan da ta zama tana da mai gida, mai gidansa ga kuma ga iyayensa, amma matan ba wanda ta raina ma wayo sai iyayen mai gidan, sai kuma mai gidan. Malamai suka ce, wannan in kana so ka ga siffan mata a wannan hali in bata tuba ba, in kana so ka ga 'yar wuta, to in ka samu wannan gida ka shiga, to siffan 'yar wuta tana cikin gidan. Ba ta kwantar ma mijinta rai. Ga iyayen mai gida ba ta bala'i kullum, ga shi shi ma bala'i kullum, har baya so ya shiga gida, ga damuwa, ba ta shirya mishi. Ai talauci ba mu kawai ba ne. Kai, ga wani tambaya. Wannan ina muku wannan karatu, ba wai ina muku karatu ne don ta'annati ba ne. Gaskiya ne nake gaya muku, kuma ina muku karatu according to psychology. Ina gwadawa da kwakwalwarku wanda yake faruwa a cikin society ɗin. Ga tambaya, a cikin ku nan wace ce za ta ɗaga hannu bata da kaya kala uku a duniya? Za mu turo mata atamfa kala 10. Kala uku kawai bata da shi. Wanda a cikin nan kaf, cikin wannan wanda suka zo nan, ba gari na ce ba, wanda suka zo cikin taro, waye za ta ɗaga hannu bata da kaya kala uku? Babu? To a matan sahabbai akwai wanda bata da kaya, sharing suke da mai gidanta. Ba ku ji ba? A matan sahabbai akwai wanda suke sharing da mai gidanta. In mai gidanta zai zo masallaci, sai ta zauna daga ita sai kwarjalle. An kun san kwarjalle ko? Daga ita sai kwarjalle. To o haɓɓi kwarjalle ɗo, o jooɗi haa leeso, o jooɗi, o ɗon renta gorko maako. Gorko maako wurtay, o yaha juulirde. O timmini juulirde subaha, o wartay. To o warti, sey o hokka mo suddare maako, sey o suddara, sey o juula. Idan ya je, mai gidan za ta jira shi da kwarjalle. Idan mai gida ana idar da sallama a masallaci, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum," sai ya wuf, sai ya fito, sai ya zo shi ma sai ya bata mayafin. Ba zai azkar ɗin ba sai ya dawo gida, sai ya bata mayafi, ita ma sai ta yi sallah. Amma ke ga kayanki, akwai zani, akwai hijabi, akwai wanda har da rizab, kina da shi kala uku, amma baki tsaya kina ma Allah bauta ba. In baki tafi wuta ba, ba wanda ya isa, ba wanda ya kamata ya tafi wuta, sai ke kamata ki tafi wuta. Ku da kanku kun san wannan ba daidai ba ne. Amma ku matan birni, kuna cikin birni, kuna walakanta mazajen ku, ba ku kyauta ba. Ga ruwan sha, waɗansu gidansu akwai rijiya, waɗansu gidansu akwai famfo, waɗansu pure water suke sha, waɗansu faro suke sha, waɗansu kuma suna cikin ni'ima. Amma ku kuna gida, ku je ku yawo a wuraren da muke tafiya da'awa, wallahi wani ruwan su in ka ga ruwan, wallahi ko wanka ba za ka yi da shi ba, kuma shine ruwan shan su. Za ka ga wallahi ruwan, za ka ga yadda ka san jan ƙasa kunu, haka za ka gani, kuma haka suke rige-rige su je su nemo wannan ruwan su kawo su dafa abinci ma mai gidansu. Amma ku kuna nan a cikin birni, ga ruwan rijiya, ga ruwan ainihin, ga ruwan famfo, ga ruwan sama za ku samu, sa'annan ga ruwan ainihin wanda aka buga ko na leda za ku sha, amma ba kun kasa ku yi bautan Allah da za ku bautar mai gidanku. Mai gida zai je kawo muku sukari gwangwami ɗaya, zai iya kawo muku abinci, zai auno muku, za ku ci. A matan sahabbai akwai wanda suke yin kwana 3 babu ɗaura abinci. A matan sahabbai akwai wanda suke yin kwana 4 babu abinci, sai dai ruwa suke sha kawai, wato ruwa a yi, wato ruwan zafi su sha. A matan sahabbai akwai wanda idan miji zai fita waje, za su zo su ce ma mai gida, "Mai gida, idan za ka fita," za su rako su. La ilaha illallah. Ba kwa raka mazajen ku bakin ƙofa in za su fita anguwa, ko za su fita ofis, ko za su fita wajen aiki, ko za su fita wajen kasuwanci? Ba kwa zuwa ku raka su bakin ƙofa? Wace ce ta raka mai gidanta bakin ƙofa, tana raka shi ta kai wata 1 bata taɓa yankewa ba, tana raka shi kullum, sai Raka shi bakin ƙofa ta ce, "Hello darling, bye bye, safe journey," sai ta awarti jippu jam. Waye ta taba mishi wata ɗaya bata taba canjawa ba? Ita kuma tana da kyautar 20,000 da kuma atamfa guda uku. Babu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Babu.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
Ai yana da kyau ku raka mai gidan ku, mazajen ku, ku raka su bakin ƙofa. Ku ce musu ga yadda matan sahabbai suke yi. Idan suka yi trekking suka raka su bakin ƙofa, sai su ce ma matan sahabban, sai su ce ma mai gida hi hi, sai ta awarti. Amma kalma na ƙarshe da za su gaya masa, sai su ce masa, "Inna nasbiru ala ju'i wala nasbiranna min azabil akhirah." Za mu yi haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba. Ta heɓi a warta, ta heɓayi a warta. In ka samu ka dawo, in baka samu ba ka dawo, mu za mu yi haƙuri da yunwa. Wace ce take yin haka? Kaga haka matan sahabbai suke yi. Matan sahabbai kuma na rantse ko kai ba hankali kake da shi ba, ba za ku haɗa kanku da matan sahabbai ba. Haka mu ma masu da'awa na yanzu ba za mu iya haɗa kanmu da sahabbai ba. Akwai recommendations a cikin Alƙur'ani. Su sahabbai an faɗa yadda darajar su yake a cikin Alƙur'ani, don lokaci ya wuce ba yadda za a yi. To haka nan matan sahabbai haka ake so ku yi koyin ɗabi'a daga wajen. Daga yanzu in an koma gida, ku jinga taron mai gidanku, ku musa oyoyo. Wannan sunna ne. Haka Nana Fatima take ma Sayyidina Ali. Lokacin ba aka ce ya kawo sadakin Nana Aisha, ce ban da shi. Manzon Allah ya gaya masa wannan magana, ya ce kawo auren sadakin Nana Aisha, ce ban da shi. Sai ce je ka nemo a bullet proof din shi, wato sulke. Ya je ya sayar, Sayyidina Usman ya sayi sulken. Da shi ne aka kawo kuɗin sadaki, aka yi rabi walima, rabi kuma aka saya mata gara. Haka manzon Allah don ya nuna ana biyan sadaki. Amma idan Sayyidina Ali ya dawo, in yana dawo za ta zo ta ce mishi oyoyo oyoyo, ta share mishi gumi, ta mishi barka da zuwa, lale marhabi. Ta je ta san shi talaka ne, amma za ta je ta kawo shi, ta ajiye shi, ta raka shi. Haka ake so ku mata ku yi wannan ɗabi'ar. In ba musulmi ba to ba za su yi? Naku ne na addinin ku. Shi yasa Turawa, kun bar wannan Turawa suka riƙe. Turawa haka suka riƙe. Turawa yanzu in mai gida zaka ji ana abba, ai duk Turawa ne suke yin wannan, amma sun samo shi ne daga addinin Musulunci. Daga yau ku dinga sama mazajen ku huluna, ku gyara musu, ku dinga sa musu kaya, ku zama madubin mazajen ku, abin da shari'a ya faɗa. Idan maza sun saka kaya, mazajen ku, ku ce kai mai gida, in zai fita ki ce kai a wodi fa, kai mai gida kai kyau ba, ni fa ba na son wata ta je ta ganka, wallahi mai gida kamar ka zauna. Ki dan bashi dariya ya fita da farin ciki, sai a baki ladan umra. Haka ake so. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kun ɗauki alƙawari za ku canja wannan salo, in na zo zan sake samu in dawo? A idan ba za ku dawo ba, ni ba zan ƙara zuwa ba daga yau, jiya kawai ba wani abu, sai dai mu haɗu a lahira can. Idan kun ɗauki alƙawari za ku yi ma mazajen ku irin waɗannan abubuwan da muka tallata, ba ni na tallata ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tallata. Idan kun ɗauki alƙawari ku ɗaga hannunku mu gani, za mu yi magana. Wanda ta ɗauki, a'a, a'a, kar ku ɗaga ba, wallahi in ba za ku yi ba kar ku ɗaga. In ba, to ku ɗaga hannu wanda suka yarda za su yi wannan, za mu yi mubahala. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku iko yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya zaunar da wannan local government na Toro. Allah ya sa mata albarka. Allah ya sa ma shugabannin mu albarka. A jami'an 'yan sanda na wannan gari, DPO da kuma mukarrabansa, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ya saka musu alkhairi da alkhairi. Sa'annan DSS, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya sa musu albarka. Da civil defense, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Da immigration, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Da 'yan agajin mu, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Da ainihin vigilante, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Da ainihin neighborhood, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Da ainihin waɗanda suke wata team ko ƙungiya waɗanda suke domin su yi guiding ɗin mutane ko a zauna lafiya, ko kuma su yi waɗansu gidauniya domin su tallafa ma mutane ko addini ko su taimaka ma ƙasa, to su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mata, Allah ya ba ku iko ma mazajen ku biyayya. Allah ya sa muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya sa musu albarka. Da shi mai martaba Katika, Allah madaukakin sarki na Toro, Allah ya sa mishi albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Mahaifinsa kuma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Aljanna makoma gare shi, mu ma Allah ya sa aljanna makoma gare mu. Dukkanin mu Allah ya saka mana da alkhairi. Wanda suke da ciki Allah sauke su lafiya. Wanda ba su samu ba Allah ka ba su mai albarka. 'Ya'ya da muke da su, Allah ya ba mu